Malamai an ta rubutu, me wanne ne ya fi matsayi? Maka ce ta fi matsayi, Ummul Qura, ko Madina inda zatin manzan Allah yake? To kaga dai duk ahalul mahabbati, malam, ko ba a karanta musu komai ba, cewa za su yi Madina ce gaba ƙwarai. To ai anan annabi yake. Amma za ka ji a karin maganarmu na Hausawa a ce inda annabi yake nan ne Madina, nan ce Madina. Maka to a ita ce kuma Ummul Qura, nan ce Ka'aba take, nan dutsen Hajar al-Aswad yake, a nan Makamu Ibrahimu yake, nan ne guraren aikin hajji suke duk gaba ɗaya. To shine shi Al'alawi ya kawo wannan maganar da nake yawan faɗa wa 'yan uwa ita. Kowa ya kawo hujjoji akan matsayin Maka da Madina. Wasu sun ce Maka ita ce gaba da Madina, wasu suka ce a'a, Madina ce gaba da Maka. To shine wannan babban shehin nan na Hambaliya ya yanke wa mutane hujja, malam, ya raba rigima. Allah gafarta malam, tsakanin Maka da Madina kai mana bayani da Allah, ina ne gaba? Maka ce tafi Madina ko Madina tafi Maka? Yace to zan ba ku ansa, amma ku ansa min tambaya ta. Ita Maka menene ilamun ce mata daraja ne? Ce a Ka'aba ce. To ita kuma Madina me ilamun ce mata daraja? Ce sabbakin manzan Allah. To a ɗauke waɗannan abubuwa guda biyu, ita Madina a ɗauke shabbakin, Maka kuma a ɗauke Ka'abar, a haɗa tsakanin garin Maka da garin Madina, wanne ne ifi daraja? Ice in dai Maka ba Ka'aba, Madina banda shabbaki, to Maka ta ninka Madina sau adadin da ba iyaka. Maka ta wuce Madina. Sai aka ce to ya za a ce a ɗaɗɗauke, a dawo da su mana. Ya ce a dawo da shabbaki Madina, a ɗauki Ka'abar Maka a mai mata da abarta. Ce to yanzu a haka, ya ce a haka zan bambanta muku tsakanin wa'annan biyun? Ce ƙwarai. Sai ce to ai fala wallahi, ya ce lal arshi wa hamalatuhu, ce ko al'arshi da maɗaukakansa ba su kai Madina ba. Ƙwace a ba da Maka za ku gwada ba. Aka gigice. Ya ce a ina da hujja. Ya ce la'anna fil baiti jasadan, a cikin ɗakin ne akwai wani zatin jiki yana nan. Lawu zina bil kaunaini larajaha, da za a ɗauko wannan zatin a ɗora a sikeli, a ɗauko duniya da lahira a ɗora su a sikeli, wannan zatin su yarin jaye su. Ka ya faɗa ba tare da jin tsoron komai ba. Lamari sai shugaba ma.